Mai Wushirya ya yi wa Aminu J Town wankin babban bargo kan aurensa. Murja ta yi wa Hassan Makeup farfesu. Labari da ɗumi-ɗuminta na yau shine Mai Wushirya ya yi wa Aminu J Town wankin babban bargo domin kuwa wani dalilinsa da ya bayyana a faifan bidiyon. Mai Wushirya dai cikin ɓacin rai ya bayyana hakan ne inda ya ce Aminu J Town bai kyauta mai ba kan wani abun da ya masa, domin ko bai mai halacci ba. Baya ga haka kuma Mai Wushirya ya ƙara da cewa lalle Aminu J Town bai kyauta mai ba saboda irin wahalhalu da kuma wasu abubuwan da ke tsakaninsu, wanda hakan bai dace ya aikata masa abun da ya aikata masa ba. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon yadda Idris Mai Wushirya ya yi wa Aminu J Town wankin babban bargo domin ya yi aure. Sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Jama'a, ku zo mu gani tare, ko ni kaɗai na gani ne wai? Har ga Allah Aminu baka kyauta ba. Wallahi kun ga ɗaurin aurensa aka yi, gashi nan kuna gana an kai mai amaryarsa. Wai fa bawan Allah nan, tsakanin da Allah mutane ku yi alƙalanci kuma ku yi tagging ɗinsa akan wannan bidiyon ya zo ya gani, dan ba zan yi tagging ɗinsa ma da kaina ba. Aka tashi bikin bawan Allah nan ya turo min invitation, ni kuma duk duniya ni ba ban iya karanta invitation ba. Matsalar da aka samu ta ɗaya kenan. Ni wannan rabe-raben na invitation sai in ga a ƙasa an rubuta menene, a sama a can a tsakiya an ce iyalan wani, a ƙasa yadda ka san wani mas haka ake. Ni haka ni karatun su yana ban wahala. Yanzu ba ma wannan magana ba. Matsalar da aka samu, akwai wata yarinya da take masifar son Aminu. Na rantse da Allah yarinyar nan in kuka ganta ko sai kun sha mamaki yadda yarinyar nan ta mato akan bawan Allah nan taraf. Sai dai kawai na ga ta turo min invitation wai aure zai yi. Na ce mata aure zai yi? Na ce ban sani ba, ba wani bakin munafiki ai ba babban munafikin sama da kai. Na ce ni ban san Aminu aure zai yi ba, kaza da kaza da kaza. Yarinyar nan da na ga unguwarsa akwai yan daba, ta ce in na sake na je bikin nan ta ga kafa ta a bikin nan zan dawo Kano in same ta, kuma yar Kano ce. Na ce aiko gaskiya ni dai ba zan ɗau kafa. To kuma sannan ga wani rikicin ana yi na Jos a lokacin, kun san kar in je a rasa a wani tsagi nake, a rasa a musulmai nake ko a ahlul kitabi, in je su yi banda ta ma lokacin ana Christmas. Na ce kaga wallahi tallahi, wallahi tallahi duk duniya zuwa na Jos ɗaya. Kuma da na je Jos a lokacin ma da na je da wasu muka je kan nan na wani fa, wallahi in kuka ga ni fa gurare da inda nake ina jin duk duniya daga Gwammaja sai Dala na sani a Kano ma. Ban san wasu gurare ba sai Zoo Road. Amma bawan Allah nan wai na kira shi a waya bayan bikin nan, na kira shi a waya in gaya masa ma lalure laluran da suka sa ban zo bikin nan ba kiri-kiri. To bari mu maka faɗan aure, duk da dai na san cewa dama kai ba sai an maka faɗan ma auren ba, amma dai bari in dan maka koya ya ne. Aminu, Aminu, baiwar Allah nan da ka bari a nan, ka zo ka kawo kuɗi ma'aura maka ita nan da shekara ɗaya, ita ma ta zo gidan nan. Tun da katon gida ne na lura za ta gidan wajen mata uku ne ko, to za mu kata mu aje ta ko babu kayan furnitures, ni dai zan sai katifa saboda yarinyar nan ta matsa, yarinyar nan ta matsa, kuma ka san tana son ka. Sai dai na gano ashe akwai wacce kake so daban, ka je ka aure ta, kuma ka ce min in zo daurin aure. Yarinyar nan ta ce in na sake na je daurin auren nan na dawo Kano sai ta sa an yi pieces ɗina ta 'yan mota. Yanzu wani irin hali kake so in shiga? Kuma na kira ka a waya maka alasan ya alheri, ka ki ɗagawa. Na kirawo ka na yi maka ta SMS, na tura maka message ka ki, ta WhatsApp na maka ka ki. To na rantsa Allah an ba so kake a dawo da yaƙin Biyafara ba, billahi lazi ka ɗagan waya. In kuma abun ba mutunci, sabga ba mutunci, zan ɗauki kafa in tawo har garin, ba dai zuwa ne daban ba, sai in zuwa garin. In na zuwa garin ni ma kenan kaga ba ɗaga kafa, wallahi ba ɗaga kafa, ƙara ka ɗaga wayata a samu a salba wannan case ɗin na wannan yarinyar, sannan a zo a salba case na biyu, sannan kuma sai a dawo normal. Dan ine maka Allah sanya alkhairi, Allah ya kawo zuriya ta gari, Allah ya nuna na yan baya namu, dan Allah dan annabi. To ni da ni kaga duk masu surutun na ya ƙare.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Murja ta yi wa Hassan Makeup farfesu. Hassan Makeup dai ya sake dawowa Najeriya a karo na biyu tun bayan da ya zo a karo na farko shagalin naɗin sarautan Teemah Makamashi, wanda ya zo shi a wannan lokaci ya kuma haska har jama'a suka dinga yabonsa. Yanzu kuma ya ƙara dawowa domin kuwa an gan shi da wasu manya-manyan celebrities na Kannywood.
Har da su irin su Murja da su G-Fresh da sauransu. To wannan dai ya saka muka ƙyallara ido muka gano cewa Murja har ta masa farfesu, ta kai masa ɗakin hotel ɗinsa domin su yi shagali. Hassan Makeup dai ya kasance a da yana zagin 'yan Kannywood da sauransu, amma yanzu tun da ya zo Najeriya ya ɗanɗana daɗin Najeriya kuma ya fara son kowa da kuma maraba da kowa. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ga Murzana an zo, ban san ko me buɗe da kanki ga jide da kika kawo min. Eh to, dan gutsun uwan mahasada, dan gutsun uwan mahasada. Ke uban wa dole ne mi abin da muka ga dama, billahi allazi la ilaha illa huwa. Ba mu da bakin uwa, ban mu na uba. Mu da aka ɗauke mu a wasan, billahi allazi mun yi kowa kyauta, mun yi kowa kuma sanin ya kamata, kuma mun yi kowa sanin Allah, Qur'ani. Babu mugunta wallahi. Ga tsoron Allah kuma sallah bata ta biyar a rana cif batta wuce mu. Dan gutsun uwan mutum. Eh mana to, ke da kin san komi, ke ƙawata kin yi bala'in kyau yau na rantsi ke mine ne wani ke uban eh. Ni a yanzu ai sai dai gidan kunya, billahi lazi sai Murza. Duk ya alfuru da aka taba ni ba abin da ya sha kai, sai dai in hura a ƙara mata dan mai cin tsinin gutsun gwalku. Yan asara masu mance alheri.
Me kake so ka sani?
Game da an ce an kawo min ɗaki.
Eh wallahi, tsakani da Allah, har ga Allah an yi wannan munafuncin naka, aka ce kanan nan da ka zo ɗaki aka kama maka aka sauke
ka. Kuma babban bura uban nan kai ya jabura ta kamiya baka bura sai malku uban waye ya faɗi sodili ƙarya ce. Ni na biya kuɗin kaya na sodili rasu nake biyan kaya na tun kin ga kwana na.
To ai ni na zo na ga zahiri, shi yasa na fesa maka wannan
To kin ga kin ga katko, to billahi la ilaha illa sodili na biya kaya na, babu wanda ta isa biya mu kuɗin ɗaki, wace ce?
Kuma ɗinka ma na gani.
Wace ce? Wace ce ta isa?
Babu ni shaida ce wallahi na wallahi jama'a ko ku daina wannan gulmar da ƙananun zancen, wallahi seriously Hassan
Randa ce ni a girke nake, tulu shi yake yawo.
A ni wallahi na ga zahiri.
Ni ba irin wannan gashawar, ba irin wannan takurci cikon bancin tare maka da cacan wannan ba ne ba ne.
To ai ni ba ban taɓa
Da gindin kaina nake zamne, ko a can da nake zaune ba a gidan ba, a cikin gidan kaina nake, kuma gashi na kuma sabon gidana. Dan tsinin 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 gutsun ko uban je faɗin wannan magana.
Ga shugaban marke, ga shugaban
Ni na san kuna tare da matata.
To me da muna tare da mata? Kai abokin ne, ita ma mata.
Me kace? Ya Jibresh, me kace?
Ita ta wace abokin? Eh, ka kai baka raba inda. Ga Murzana an zo, ban san ko me buɗe da kanki ga jide da kika kawo min. Eh to, dan gutsun uwan mahasada, dan gutsun uwan mahasada. Ke uban wa dole ne mi abin da muka ga dama, billahi allazi la ilaha illa huwa. Ba mu da bakin uwa, ban mu na uba. Mu da aka ɗauke mu a wasan, billahi allazi mun yi kowa kyauta, mun yi kowa kuma sanin ya kamata, kuma mun yi kowa sanin Allah, Qur'ani. Babu mugunta wallahi. Ga tsoron Allah kuma sallah bata ta biyar a rana cif batta wuce mu. Dan gutsun uwan mutum. Eh mana to, ke da kin san komi, ke ƙawata kin yi bala'in kyau yau na rantsi ke mine ne wani ke uban eh.